Jama'a, barkanku da warhaka. Yau zan nuna muku yadda scammers suke amfani wajen hacking bank account na mutane su kwashe kuɗi. Waɗansu suna ce muku idan kuka ga website ta fara daga HTTPS, website ne legit, to ƙarya ne. Scammers suna amfani da website. Scammers za su yi creating HTTP kuma za su yi creating HTTPS kowanne. Bari yanzu zan shiga na employment nan ku gani. Na yi clicking na employment ɗin nan. Bari za ku gani yadda yake. Na yi using Chrome. To kun ga yadda suke amfani. To scammers su waɗannan da kuke na programming language sukan yi copy and paste ne na. To ga nan website ɗin ta buɗu. Su scammers idan suka jira gwamnati ta sake wata website na employment, to sukan je su source code ne su copy and paste na programming, wannan coding na wannan website ɗin, sai su copy and paste, sai su creating website nasu. Yanzu wannan website ɗin da kuke gani gashi nan, zai yi proceeding ba tare da na cika komai ba, kuma za ku gani zai je. Shi website na scammers, za ku iya danna proceed ba tare da kun cika komai ba, kuma za ku ga website ɗin zai je. Daman su scammers sun yi using source code ne, suka yi copy and paste na coding na website ɗin da gwamnati ta ce creating, su ma suka yi creating website nasu. Ga su yanzu wannan gashi duk kuna ganin cewa ga su waɗansu suna comment wai waɗansu sun samu aiki. To duk ƙarya, duk scammers ne suke comment, duk scammers ne. Bari za ku gani a can, za ku gani in na ga dama zan danna continue. Idan na danna continue ko duk za ku gani, za ku ga abin da zai faru. Bari ku gani, hana danna continue ku gani a can gurin. To yanzu kun ga na danna continue. Website na gwamnati ba za ta taba ta nuna muku cewa ga mutane suna comment ba, suna cewa sun samu aiki ba. Wannan ƙarya ne, ba website na gwamnati ba. Kuma sannan za su nuna muku cewa wai ku saka account number naku. To bari haku gani. Yanzu kun ga anan, in na ga dama zan yi saka fake account number. Su scammers, in na ga dama yanzu haka idan victim ya zo, shi zai nemi ya saka account, asalin pure legit account number na shi. Da shi a tunanin shi ai website ne, ai legit website ne. Bari haku gani yanzu wannan ko zai creating account ne, different account number, amma ba legit ba ne. Zan gwada baku example ne kawai ku gani. Yanzu kun gani, bari zan danna send ba tare da na gama cika masarar moto. Yanzu kun gani zai nuna cewa yanzu gashi nan, millions of unemployed Nigerians have been taking advantage of this offer. Wai yanzu za su nuna maka cewa wai suka saka sharing. Website na gwamnati ba za su taɓa ce maka kai sharing abu zuwa groups naka ba. Duk wani website da kaji sun ce maka kai sharing zuwa groups naka, to ƙarya ne, website ne na scammers. Suna so idan kai sharing zuwa groups naka, su dinga taking number of group members naka, za su dinga bin su ɗaya bayan ɗaya suna tuttura musu abubuwa na scammers. Haka ne suke. Yanzu ko wannan abun, idan kai sharing zuwa groups naka, su scammers sun samu opportunity na sanin group members naka, za su dinga bin group members naka via private suna tuttura musu abubuwa na scammers cewa ga wata profit, a wani ai za ku sharing profit, a kai za ka ɗauki 70%, su kuma za su ɗauki 30%, cewa wannan ko duk na scammers. Haka ko suke, haka ko suke. To yanzu ko wannan ko bari za ku gani. Yanzu wannan app ta na tura zuwa group ina, yanzu ko kun gani ko ya ƙaru da 50%. Idan ka ƙara sharing zuwa another group naka, zai ƙaru da 60%, 70%, 80% har zuwa 100%. Yana ƙaruwa zuwa 100%, shikenan sun gama taking members na group naka gabaki ɗaya. Saboda haka mutane ko sai ku hattara. Gwamnatin tarayya ba ta buɗe website ta ce muku wai sai kun sharing zuwa groups naku har ya kai 100%. Wannan ƙarya ne, scammers sai masu haka, suna kwashe information na group members naku ne. Kuma sannan gwamnatin tarayya ba ta ba da kyautan 1 gig ta ce za ta ba kyautan 1 gig, 50 gig, 100 gig, 100 gig. Wannan duk scammers sai masu haka. Ba ta ba da kyautan Facebook ambassador gig, wannan duk scammers ne.